Akwai a nafsul kamila. To wannan zuciyar mummuna mai sawa a sha giya, a yi zina, a yi caca, a yi barna, to tarbiyya tana tsarkake wannan zuciyar daga waɗannan ƙazaman ayyukan, har bawa ya daina ganin wani Allah, bawa ya sallama wa zuciyarsa, ya sallama wa Allah zuciyarsa zahiri da baɗini. Wannan shi ake cewa ma'arifa, shi ake kira wusuli, shi ake cewa jazaba, shi ake cewa haƙiƙa, shi ake cewa faida. Suna ɗaya ne, ana fassara su ne da ma'anoni daban-daban. To amma abin mamaki, matasa ana samun waɗansu, Allahu alam kuɗi ake ba su, Allahu alam maguzawa ne suke shigowa cikin jama'a don su ɓata faida, kuma ba za ta ɓatu ba, ko su ɓata sunan shi Ibrahim radiyallahu anhu, kuma sunansa ba zai ɓaci ba. Suna so su rusa gidajen addini. Gidajen addini guda uku: al-islam wal iman wal ihsan. Suna so sai sun rusa shi, ko kuma suna so su rusa gidajen addini guda huɗu: tauhidi, shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Da sunan tarbiyya ko da sunan haƙiƙa. Za su ce sun yi tarbiyya ko za su ce sun san haƙiƙa. Sai Allah ta'ala ya tona asirinsu, domin kuwa wato suna cewa sun yi tarbiyya amma sun san haƙiƙa, amma tarbiyyarsu da kuma haƙiƙarsu shine tarkus salati. Tarbiyyarsu kenan, haƙiƙarsu barin sallah, barin azumi, barin zakka, barin hajji, barin karatun Alkur'ani, barin girmama iyaye, barin ladabi da mummunan ladabi a cikin janabin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan uwa musulmi, mu sani kowace jama'a ana iya samun irin waɗannan mutane su zo su fake ba cikin ku suke ba, amma su ce cikin ku suke. Ana iya samun su. Duk wanda ya wannan da'awa ba musulmi ba ne. Duk wanda ya wannan da'awa ba musulmi ba ne, domin manzo Allah ya ce sallah ita ta bambanta tsakaninmu da kafirai. Kuma idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, Allah ya kiyaye mu, za a tambayi 'yan wuta: ma salaka kun fi saƙar? Ku kuwa me ya shigar da ku cikin wutar saƙara? Me za su ce? Lam naku minal musalli, ba mu kasance daga cikin masu yin sallah ba, ba mu kasance daga cikin masu yin sallah ba. Saboda haka duk mutumin da ya bar sallah to ya bar addini baki ɗaya. Wannan shine hakikar su ta farko, barin shari'a. Hakikar su ta biyu shine barin lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wanda kafafuwan tijjaniyan, wato waɗanda su ne kafafuwan Tijjaniya ne. Idan babu su babu Tijjaniya. Ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a, to ai babu Tijjaniya. Kamar yadda idan babu sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, to babu musulunci. Kaga tashin farko sun bar musulunci, sai suka bar ɗariƙar ita kanta. Haƙiƙar su ta uku kuma jahilci da fasikanci da mummunar ɗabi'a. 'Yan haƙiƙa da kaji ana faɗi, 'yan haƙiƙa malamai ne, 'yan haƙiƙa salihai ne, 'yan haƙiƙa masu ladabi ne, mutanen kirki. Wallahi ɗan haƙiƙa na gaskiya ko yana zaune shi kaɗai ba zai taɓa miƙe ƙafarsa ta kalli alƙibla ba. Ban taɓa gani ba masana haƙiƙa ƙwaya ɗaya. Kai, an taɓa yin wani zamani da wani ya da'awar gausiya. Ka san gausiya ta ma'abota haƙiƙa ce. Shaikhul Islami na masu shari'a ne. Ƙarshen malamin shari'a ya zama Shaikhul Islam, ƙarshen malamin haƙiƙa ya zama gausul anam. Martabobi ne. To sai wani ya da'awar gausiya. To shaidar da ta sa aka gane ba gausi ba ne shine ya miƙe kafafuwansa sun kalli alƙibla. Ana ganin haka ya ce a rabu da shi, kaji bai ma san abu, bai gane, bai san abu. Miƙe kafa kawai ta kalli alƙibla. Sai di al-Harazim al-Barrada al-Maghribi al-Fasi cewa tun da muka san Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai taɓa tofar da miyau a gabas ba, bai taɓa yi, bai taɓa yin bawali yana kallon gabas ba, bai taɓa miƙe ƙafa tana kallon alƙibla.
Saboda haka wannan shine haƙiƙarsu guda uku. Haƙiƙarsu ta farko, barin sallah, azumi, zakka, hajji. Haƙiƙarsu ta biyu, barin lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Wa haƙiƙarsu ta uku shine jahilci da fasikanci da mummunan ladabi. Suna halatta haramun, suna haramta halal, suna rafkana daga barin sallah, kuma wa yuhibbuna al-mala hubban jamma. Ko kuma duk hakika waɗannan korarru ne a musulunci, korarru ne a imani, korarru ne a isani, a faila, sannan korarru ne daga barin sufanci baki ɗaya. Domin shi sufanci, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba mu labari, ya ce mana: at-tasawwufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun. Shi sufanci sanin Allah ne da kuma ibada da gudun duniya da kuma wato taka tsantsan. Wa man khala min hazihi fa huwa mudda'in halikun la najata lahu wa laysa bisufiyyin. Duk mutumin da wato ya wofinta daga barin ɗaya daga cikin wannan, al-ibadatu, al-ma'rifatu wal ibadatu waz zahadatu, ba sufi ba ne, dan da'awa ne kawai, yayi da'awa ne. Saboda sufanci yanzu ya riga ya zama wani abu daban. Sufanci ma'rifa, ibada, zuhudu, shi ne sufanci. To yanzu kuma sufanci ya zama hijabi da rafkana da kwaɗayin duniya. Ƙwarai da gaske. Wai wani sufi yana cewa, ikon Allah, mu mun kai halar Allah da yunwa, su kuma ne yanzu da ƙoshi suke zuwa. Mu muna tafiya halar Allah da yunwa, su kuma yanzu da ƙoshi suke zuwa. Saboda haka Shehu ya ce duk wanda ya yi wannan, ya wofinta daga ɗaya daga wannan, ɗan da'awa ne, halakakke ne, ba zai kuɓuta ba. Ya ce wa kasirun minan nasi, da yawan mutane, sufancin su fi alsinati mu ma'budihim dunya wa shawatiha. Sufancin su a harshen su yake. Za ka yi ta jin maganar sufanci, sufanci, sufanci. Mutum zai gama baka labarin sufanci, kaza kaza, ɗariƙar Tijjaniya, kaza kaza kaza, at-tasawuf an takuna ma Allah bila alaqa, at-tasawuf Allah tamliku shay'an wala yamliku shay. Da ka bashi amana sai ya gudu Enugu. Wallahi ma, wallahi ya iya karantawa amma bai iya aikin ba. Su kuma sufaye aikin suka iya, karatun ne ba su iya ba. Shi ne bambanci. Idan ka matsa sufi sai ya yi karatu, za ka rena shi, za ka dinga jin wasali sama yana dawo da shi ƙasa, na ƙasa yana kai shi sama, kuma ba dan bai iya ba. Inda ya kamata a yi wasali ƙasa, in ya ga sunan Allah kawai sai ya rafa'a shi. Wallahi malam, eh ma baka ji wancan mutum ya ce bismillahu alhamdulillahu. Ka ji ko? To wani malami ya ce baka yi daidai ba, ya ce to ai dalili kenan shi yasa kaga in na zo ɗiban ruwa bana sa guga, da na yi wannan ɓannan sai ruwan ya biyo ni. Ya ce dalili, ni na ga girman Allah ya wuce in kassara shi, sai dai in rafa'a shi. Shine shi ma ya rafa'a ni, ya ce ruwan ibiyo ni. Kai kuwa da ka bi ƙa'idar karatun ka kassara shi, sai kassara ka. Kana ta kiran ruwa ya bai ma san ma yi. Saboda haka ɗabi'u ne, shi sufanci ɗabi'u ne. Sun ce faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fit tasawuf. In ka ga mutum mutumin kirki, kar ka nemi wai sai ya maka wani abu na karatu, tunda bai ce maka shi malami ba ne. Ka matsa kawai ya goga ma alheri ka wuce abu. Idan ka matsa to sai ka zama irin yara yaran wahabiya wahabiya. Dan yanzu zaka iya samun matasa a cikin mama ɗabi'unsu irin na wahabiyawa ne, ba irin na sufa ne. Yawan bincike, musu, jayayya, inkari, duk ya taru a cikinsu. Mutum bai ce ma shi malami ba ne, ka matsa mai sai ya karatu. Shi ba bai ce maka shi malami ba ne, shi salati yake wa annabi, san annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda kake kwana kana tunanin budurwa, ka kake kwana yana tunanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce mafi yawancin mutane sufancinsu a harshen su yake, abin bautar su duniya ne da sha'awarta. Ya ce falaitani lam a arif ula'ika wala arafuni. Ya ce kai, ina ma dai irin waɗannan mutanen ban san su ba, ina ma su ma ba san ni ba. Masu da'awar faila, masu da'awar sun sani suna ƙaunata, amma ba sa bin hanyata. Ina ma ban san su ba, ina ma su ma ba su san ni ba. In lam yudarikum Allahu bitauba, In har Allah bai taimake su sun tuba ba, har inda yake cewa wala budda min at-taubati, ba makawa kowa ya tuba, wal istiqamati, ba makawa kowa ya tsayu a kan addini kafa biyu biyu, wal ibadatul khalisati, ba makawa mu bauta wa Allah da ibada tsarkakakkiya, ba buƙatar aljanna a cikinta, zatin Allah kawai. Sannan wa birrul walidaini, shi wace ina muku wasiya ku bi iyayenku, wal jiddi, ku zage dantse, fil iktisabi lil malil halali, ku nemi kuɗi na halal, ku yi kasuwanci, ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi aikin gwamnati in kun samu aiki. Kar ku zauna kuna roƙon mutane, kuna maula, sai mutane su rena ka, su mai da kai wani injin niƙa, a dinga juya kai da aka ga dama kamar sitiyari. Duk munafikin duniya zaka iske bai da sana'a, duk munafikin duniya zaka iske bai karatu. Idan mutum baya karatu baya sana'a, to ba ka raba shi da munafunci. Saboda haka Shehu ya ce ku zage dantse ku nemi kuɗi na halal, wal ilmi zahiri, sannan ku nemi ilimin zahiri. Tunda na riga na ba ku ilimin baɗini, ilimin hakika, fal yawma matlabi lahum ulumun zahiratun tashabuha fuhum. Saboda haka za mu dakata a nan. Wannan shine abin da hali ya bamu mu faɗa a wannan shekara na game da sha'anin haihuwar Maulanmu Shekul Islami wa Sa'adatul Anam a Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas. Yana zikirorinsa ya ji kishi, sai kawai ya ɗauko ƙoƙo, tap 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 tap, yana zuwa bakin rijiya sai ce bismillahu bismillahu. Kawai sai ruwa ya taso daga cikin rijiyar ya cika masa ƙoƙonsa, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, da ya ƙoshi sai ya ce alhamdulillahu. Ka taɓa jin jahilci irin wannan? Duk jahilcin jahili, ka taɓa jin wanda ya ce ma bismillahu? To wani malami yana gefe ya ji zai tafi, sai malamin ya kira shi ya ce zo bawan Allah, ba haka ake cewa ba, kaji? Ya ce to wato na yi kuskure kenan. Ya ce ƙwarai kuwa, babba ma kuskuren. Ya ce bismillahi ake cewa, in kuma ka ƙoshi sai ka ce alhamdulillahi. Sai ce to akaramakallahu, ga ƙoƙon, a tashi a yi mai kyan ruwa ya zo. Eh, a karɓi ƙoƙon, akaramakallahu, gashi. Eh, a yi mai kyan. Malam ya taso, almajiransa suna biye da shi. Malam ya tsaya gaban rijiya yana bismillahi bismillahi bismillahi, sai da ya kusa ya cika carbi, ruwa bai san ana yi ba. Sai wali ya ce to akarmakallahu, na ga lokaci na zai ƙare, shi ruwan ba bai ma ji ka ba har yanzu. Ya ce to bani. Ya karɓa har zai tafi, sai ce akarmakallah, ba wai ba mu iya ba ne ba, girman Allah ya cika zuciyarmu, saboda girmansa shine na ga ba zan iya mai wasali ƙasa ba, sai na rafa'a shi, shi ma sai ya rafa'a ni. Kai kuma da ka bi ka'idar ilimi sai ka kassara shi, shi ma sai kassara. Da yawa waliyai sukan yi wani abu wanda bai san hanyar su ba, sai ya ɗauka kamar jahilci ne ko wani abu. Ko kaga suna mu'amala da wani mutum wanda kai a wurinka bai dace a yi mu'amala da shi ba. Kai a wurinka bai dace a yi mu'amala da shi ba, su kuma suna kan wani ilimi wanda ya shige tunaninka. Kai kana amfani ne da hankalinka da ya kamata, su kuma suna amfani da ilimi da izini. Ba mamaki cewa aka yi su mu'amala. Da yawa waliyai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake tura su wurin waliyai. Akwai wani malami ya samu wilayatu sugura, karamar walitta. Dan walittaka akwai babba, akwai karama, akwai wilayatun amma, akwai wilayatun khassa, akwai wilayatun sugura, akwai wilayatun kubra, akwai wilayatul shari'ati, akwai wilayatul haqiqati. Wilayatul shari'ati ita ce Allah ke gaya mana Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Duk mutumin da ya yi imani ya ji tsoron Allah, to zai samu rabo a cikin wilaya, amma gayata mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya wuce wurin ba. In ka gan shi a farke sai ka mutu, ruhin ba zai iya karɓa ba. Wilaya keɓantacciya ana samun ta ta hanyar jazaba, suluki, fana'i, baƙa'i, sukuru, sahau, sahaku, mahaku, dakku. Kayi zikiri, kayi zikiri, hatta tajalla laka rabbaka, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. To shi wannan wali, wali ne ammi, malami ne sosai, ya yi karatu, ya yi karatu, ya shanye tekunan ilimi, amma harshensa a waje yana halmin mazid, halmin mazid, halmin mazid. Kawai ya kwanta bacci sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce masa, waladaina mazid, akwai ƙari a wurinmu. Ya Rasulullah, a ƙara mu. Ya ce, "A, ka je wurin wani majzubin nan da yara suke jifan shi, mai zama gindin bolan nan, gobe ka je wurin shi." Ha? Sai wannan malamin ya farka, sai ce, to mafarkin Annabi da ya gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun san a kowane hali kaga Annabi shi ne.
Sallallahu alaihi
Shedan baya kama da shi. A cikin shehannanmu akwai wanda wurdai da salatoci da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Kun san yana da kyau kowa ya ajiye wa kansa wani adadi da zai riƙa ba Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin al'amura sun canza sosai, shi yasa gaba da ƙin juna yayi yawa a cikinmu. Billahi azimi, da wuya kana neman Annabi ina neman sa mi gaba, sai idan duniya ta tsallako ta shigo to sai. Amma duk masoyin Annabi masoyin masoyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ga ƙiyayya, to wani abu ya shiga. Shi yasa shehannanmu da suka gabata suke ƙaunar junansu. Almajirin wannan almajirin wancan ne, zawiyar wannan zawiyar wancan ne, gidan wannan gidan wancan ne, ƴaƴan wannan ƴaƴan wancan ne. Duk hukuncin da wannan yayi akan ƴaƴan wancan daidai ne, shi ma wannan haka. Amma yanzu ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ka san dalili? Da Annabi suke nema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Burin su haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma yanzu burin mu haɗuwa da gwamna. Shine haɗuwa da gwamna. Alfaharin shehannanmu da suka gabata, in ka je ka bi diyarin su, duk wani dattijo da ka sani, wani shehi da ya rasu, ka je ka bi tsofaffin takardunsa, ka dinga bi daki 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 daki. In ka gaji ka huta, ka ɗebi watanni ko shekaru kana bin takardunsa, sai ka ci karo da wata takarda da zaka ga ya rubuta, "Na gode wa Allah a rayuwata na ga Annabi sau bakwai."
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya ce, "Na gode Allah na ga Annabi sau 41."
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda ya rubuta, "Na gode wa Allah na ga Annabi sau 73."
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a farke ba a bacci ba.
Sallallahu alaihi
Wannan ya janyo suke kishin addini, suke ƙaunar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke son junansu. Mu kuma yanzu sai a ba mutum muƙaddamanci, sai ya sati bai zauna a zawiyar shi ba, yana ta zuwa Abuja ya samu wata takarda yana neman kwangila, ya je garin biye-biyen ofis ofis, sai ya haɗu da wani muƙaddami, sai gaba ya shiga. Ya je nema, ko kuma su haɗu gidan wani yallaɓai, ko su haɗu a gidan wani mai kuɗi. To sai kaga wannan yana hararan wannan, wannan yana hararan wannan. Da zarar mai kuɗin nan ya fito, duk wanda aka keɓe da shi sai ɓata ɗan uwansa. A ina ka san wannan? Wannan ai kaza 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 kaza. Amma ba yadda za a yi ka haɗu da ɗan uwanka a gaban Annabi ka ɓata shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su suna alfahari da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma suna alfahari da ganin gwamna. Har ma idan shehi yana so ya nuna ma matsayinsa, Sai ya dinga nuna maka hotunan da suka yi da minista. Kaga wannan shine ministan Abuja. Eh, wannan gwamna kenan. Eh, wannan da ka gani ko ya tsaya, na tsaya kusa da shi, gwamna kenan. Eh, ɗazu ma sai da ya kira ni, bari in nuna ma nan ban shi. Wai sai ya ɗauko waya, wai duk cikin shehunta ne wannan. Yaya zawuyoyi ba za su ruɗe ba? Yaya muridai ba za su firgita ba? Yaya hayaniyan wannan hakikar da ake kuka da ita ba za ta yaɗu ba? Sai su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi kamar gaske. Ni na faɗa ba da gaske ba ne. Billahi azimi, inda gaske ne ba haka za a yi ba, ba haka za a yi ba. An riƙe magana akan hakika domin da yawansu suna da interest a kai na cutar da 'yan uwansu Tijjanawa. Shine dalili. Suna da wani interest akan wannan na cutar da 'yan uwansu. In ba haka ba, abin ba wuyan gyarawa. Kowane gari a yi ƙoƙari a yi kwamiti, a san anguwanni nawa ne, kowace anguwa zawiya nawa ne, kowace anguwa a samu babba wanda shine zai zama shugaban muƙaddamai a wannan anguwa. A yi ƙoƙari duk wani muƙaddami da ke anguwan a neme shi ya zo da ijazarsa, waye ƙaddamar da shi, waye ba shi izinin ba da ɗariƙa. Daga nan za ka ga tonan asiri iri daban-daban. Za ka ga mutanen da in aka zaunar da su ba ijaza, da an yi magana ɗaya biyu da su, a ce wallahi ni a mafarki ne dama aka kaddamar da ni. A mafarki aka kaddamar da shi, yake zuba yara a cikin tarbiyya. Abin da yasa ba za a yi haka ba, saboda in an yi hakan za a tantance. A cikin waɗanda za a tantance ɗin, waɗanda Shehu Tijjani ke ƙauna, ɗariƙar take alfahari da su, za su tabbata cewa muƙaddamai ne. Su kuma masu wannan hayaniyar maganar hakikan ba sa san haka. Shine kake gani ake wannan. Na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, mafi yawancin ustazan da suke yawan magana akan hakika, ka lura suna da zawiya ne? Suna lazimi? Irin mabiyansu da suke karnukan farautarsu da suke bin su, suna wazifa su? Hayaniya ne fa kawai. Za ka ga yaro yana son Shehu ne kawai, bai san lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a ba, amma ya san batun yan hakika. Shi kuma hakika da aka gaya masa, wasu mutane ne aka zaga kawai, ba sa sallah, suna shaye-shaye, suna neman mata, suna kaza, suna kaza. Amma fa wanda ya gaya masa din, da magariba ma za ka iske shi a falo yana kallon ball. Su kuma da suke hakikar, idan ka je gidajensu ko ba sa nan, za ka ga 'ya'yansu suna sallah, suna wazifa. In ranar juma'a ne, za ka ga gidan ya ɗauki zikirin juma'a. Waɗannan wai su ne 'yan hakika. Waɗancan mutanen da ba su da zawiya, ba su wazifa su kansu, ba su lazimin su kansu, kuma kowa ya sani. A watakila dai suna da wani abun duniya ne da in sun zuba a ciki sukan zuba wa mutane aljihu su ma su karɓa. Wallahi da za a yadda misali wata rana a mitin, duk wannan hayaniyar da ake a ce su wane yan hakika, su wane yan kaza, wai ba a duniya suke ba? Ba a gari suke ba? To ina muƙaddaman da suka amsa su muƙaddamai ne? A tara waɗannan mutanen muna ƙure su, a kira su. Ku muna zargin ku da hakika. To masha Allah, da wani dalili, da wani dalili? Eh, an ce mana kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. To madalla, wane ne da wane ne suka ce ana kaza, ana kaza? Da kira su, a zo a baje komai. Daga lokacin ne za ka san meye ma ake yi. Wai sai a ɗauki ɗan ɗariƙa a kai ƙaran saurin wanda shi a ɗariƙar sapota ne. Ka ji hauka. Mutum yana buga ball kuma ya fita har ƙasar waje kuma ya ƙware, kuma duk wasa sai ya ci ball. Sai kawai a nemo wani ɗan kallo, yau zo zo, ka gan shi nan, kaza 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 yake. Abin da ya shafi filin wasa da yadda ake taka ball, wai sai a kira ɗan kallo a ce wai shi ne zai hukunci a kai. Abin da yake faruwa kenan. To da an zo an zauna, ƙarshe sai kaga hakikar riƙe carbi ne, yin rawani, karanta diwani, zuwa kaulaha, manna hoton Shehu, shan ataya. Wai su ne hakikan duka, su ne duka. Dalili.
Matsalar na faɗa cewa ana ɗaukar matsalar zawiya ana neman malaman jami'a su amsa ta, wannan kuskure ne, wannan cin amanar addini ne, kuma cin amanar ɗariƙa ne. Ai akwai malaman zawiya waɗanda suna da shehunai, sun zauna wurinsu, kuma shehannan sun yarda da su, sun ba su ijaza, kuma suna da ilimin su daidai gwargwado na addinin su da ɗariƙar su. Me yasa su suke da almajirai, su suka san matsalolin zawiya, ya ba tambaye su ba? Sai a nemo malamin jami'a wanda shi ladabi ma in yayi yawa shi yana ganin shi shirme ne kawai, saboda shi abin da ya saba karatu ma tsaye ake, malaminsa zai iya jayayya, almajirinsa zai iya jayayya da shi. To daga shi bai san ladubba irin na zawiya ba. Ko ya ga wani da rawani sai ce da'awa hakika, ko ya ga wani da carbi sai ce da'awa hakika, saboda shi bai shiga lacca da carbi a hannunsa. Su kuma suna shiga zawiyoyi da rawani da carbi a hannunsu. Wannan abubuwa yana da kyau a tsaya kalle su da idan zuciya, in ba haka ba za a yi asarar matasa da yawa. Duk zawiyar da ake ƙi kawai sai a jefa mata karan tsana, shikenan sai a lalata ta. Duk jama'ar da ake ƙi sai a jefa musu ƙazanta, shikenan an gama da su. Saboda haka a yi hattara akan wannan. Shi wannan malamin da aka ce je wurin wancan waliyin, sai ya ce to ganin annabi gaskiya ne, to amma dai wannan dai, to wancan mutum da aka ce in je wurin shi me zai iya bani? Bari dai in abin gaskiya ne na ƙara gani. Sai bai je ba. Washe gari ya sake kwanciya, sai aka sake gaya masa in dai abin da kake nema gaskiya ne ka je wurin wani. Sai da ya gani sau uku. To sai ya tashi washe gari ya tafi, yana zuwa sai iske wannan majzubin a bakin bola, yara sun zo suna jifansa, yana jifansu, suna wasa da yara, yana ɗaukar abinci a bola yana ci. Sai gashi shi kuma ya taho, zuciyarsa tana masa wasuwasi. Wannan majzubin yana hango shi sai ya ce, o sai yau ka zo? Ba tun shekaran jiya aka gaya ma ka zo wurinmu ba saboda ka rena mu? Tun shekaran jiya aka ce ka zo wurinmu, amma dan ka rena mu sai yau ka zo. To wannan haɗuwar da suka yi, daga wannan haɗuwar wannan malamin ya fara haɗuwa da manzan Allah a fili, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka suke cewa mu ba manufanmu ba ne tara ilimai ko rubuta littattafai, a ce wane yana da littafi sifili kaza. Suka ce ba manufanmu ba ne, a mu manufanmu ranar alkiyama idan malamai suna faɗi cewa ni na rubuta littafi 50, wannan ya ce na rubuta littafi 100, wannan ya ce na rubuta 500, wannan ya ce na rubuta 1000, ya ce suka ce to in an kawo kanmu sai mu ce ya Ubangiji, mu ba takaddu muke rubuta ba, mu zukata muke bugawa. Suna rubuta bayanin addini a cikin takaddu, mu kuma duk wata zuciya ta matasa mun buga mata alamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda haka idan muka lura da wannan za mu gane manufar manzanni ma baki ɗaya da manufar Allah a cikin saukar da littattafai shine ifradul wijhatu ila al-haq, kadaita fuska zuwa ga Allah, wa raf'ul himmati anil khalq. Abin da yasa Allah ke saukar da littattafai ke turo annabawa dan ka fuskance shi, ka ɗauke himmarka daga barin halitta, shine manufa kawai. Ka ɗauke himmarka daga barin halitta, ka tunkari Ubangiji. Akan wannan ne zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina